Idan yanzu ka fara kallon tashar mu ta Mu Tattauna TV, to ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da ɗumi su da zarar mun ɗora.
Mu Tattauna TV, labaran Hausa.
Bayan gaza cimma matsaya tsakanin ƙungiyoyin ƙwadago a Najeriya da kuma gwamnatin ƙasar game da batun janye tallafin man fetur, ga dukkan alamu babbar ƙungiyar ma'aikata ta ƙasar, wato NLC, na nan kan ƙudurinta na shiga yajin aiki daga wannan mako. Bayanai dai sun ce ƙungiyar ta NLC ta ƙauracewa taron da gwamnatin ƙasar ta kira a ranar Lahadi, inda rahotanni suka ambato ƙungiyar tana cewa ba za ta yi wata tattaunawa da wakilan gwamnati ba har sai an kafa halartaccen kwamiti. Sai dai takwararta ƙungiyar TUC ta halarci taron, inda ta buƙaci gwamnati ta koma kan tsohon farashin man fetur kuma ta ƙara mafi ƙarancin albashi da ma'aikata ke karɓa a Najeriya. A ranar Lahadi ne gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta sake kiran taro da ƙungiyoyin ƙwadago a ci gaba da tattaunawa don hana su shiga yajin aiki da suka ƙudiri aniyar tafiya daga ranar Laraba mai zuwa. Sai dai tattaunawar da kafafen watsa labarai ta yi da Comrade Nasir Kabir, sakataren tsare-tsare na haɗaɗɗiyar ƙungiyar ƙwadago ta NLC, ya ce babu buƙatar ci gaba da tattaunawa da gwamnati. A cewarsa, za su tsunduma yajin aikin sai baba ta gani a faɗin Najeriya baki ɗaya. Comrade Nasir Kabir ya ce, "Mun bayar da sharɗa kamar na gyara matatun mai ta yadda za a riƙa samar da mai daga wajensu a ƙasa, sannan shi kansa tallafin ba a cire shi sai an kawo abin da zai sauƙaƙa wa mutane hali da za su iya shiga bayan janye shi." Sakataren tsare-tsare na haɗaɗɗiyar ƙungiyar ƙwadagon ta NLC ya ce batun cewa nan gaba za a ga alfanun janye tallafin mai a Najeriya duk zance ne kawai.